إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah madaukakin sarki ya sake dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu da muke a cikin wannan littafi Adabul Mufrad na Imamul Muhaddisin Abu Abdullah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, Allah ya mishi rahama. A yau muna yammacin Juma'a ne, ina jin 19 ga watan Rajab ko shekara ta 1447, wanda ya dace da 9 ga watan 1 2026. Muna nan a nan masallacin Ɗanja a cikin garin Ɗanja, wanda yake masallacin headquarter na ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta local government ɗin Ɗanja. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Allah ka nisantar da mu da kuskure da aiki da kuskure. Har yanzu dai yau darasinmu na huɗu kenan a cikin wannan littafi. Karatun da muke har yanzu dai muna yi ne a biskan kyautata ma mahaifa. Za mu tashi hadisi na 14. Ina fatan kowa ga wurin. Qala Imam al-Bukhari rahimahullah. A yau ma muna tare da Sunna TV Danja, MG Danja, wanda yake sukan watsa ainihin abubuwan da muke a cikin wannan masallaci. Allah ya saka musu da alkhairi. Qala Imam al-Bukhari rahimahullah. Imam al-Bukhari ya faɗa, Allah kai mishi rahama. Yace haddathna Abdurrahman. Yace Abdurrahman ya ba mu labari bin Shaybata. Qala akhbarni ibn Abi Hudayki. Qala haddathani Musa an Abi Hazim an Aba Murrata maula Ummi Hani'i. Shi wannan Murra bararren bawa ne na Ummi Hani. Ummi Hani'i kanuwa ce ga Ali bin Abi Talib, ‘yar uwa ce a gare shi wanda yake uban su ɗaya. To abin nan bararren bawanta ne. Ya ce akhbarahu, ta ba shi labari ita Ummi Hani uwar gidansa, annahu rakiba ma Abi Huraira, ya wato suka abun hawa tare da Abi Huraira ila ardihi, zuwa ga gonansa, bil Aqiq, wanda ta Aqiq ko gidansa. Aqiq wani wuri ne wanda yake Zulhulaifa. Zulhulaifa nan ne inda mutanen Madina, miƙatin mutanen Madina. To a nan ne Abu Huraira yana da gida a nan wajen ko kuma gona. To fa iza da hala arduhu, idan ya shiga gonan nasa ko kuma gidan nasa, saha, sai ya buɗe bakin shi bai ala sauti, ya ɗaukaka sautinsa. Zai ce mahaifiyarsa, domin mahaifiyarsa na zaune a nan wajen ne, sai ya ce mata alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da murya madaukakiya zai ma ainihin mahaifiyarsa kana ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ki da rahamansa da kuma albarkansa, ya ummatahu, ya mahaifiyata. Ta ƙulu, ita ma mahaifiyar nasu ta ce wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ita ma sai ta maida mata ce amincin Allah ya tabbata a gare ka da rahaman Allah da albarkansa. Sai Abu Huraira sai sake ce mata, ya kulu, sai ce rahimakallahu rabbaitani saghiran. Sai ya ma uwarsa addu'a, ya ce Allah ya miki rahama, ke rene ne na ɗan yaro ƙarami.
Fataqul, ita ma sai ta ce, ya bunayya, ya kai ɗana, wa anta, kai ma, fajazakallahu khairan, Allah ya saka ya maka da alheri, wa radiya anka, kuma Allah ya da kai, kama barraktini kabiran, kamar yadda ka zama ka girma amma har yanzu kana mun biyayya. An gane ko? A ƙala Musa, sai Musa ya ce kana ismu Abu Huraira Abdullahi bin Amr, sunan Abu Huraira shine Abdullahi bin Amr. Mun faɗa da mu da ya wuce sunansa da a lokacin jahiliya Abdu Shams, sai manzo Allah ya canza mai suna zuwa Abdullahi. Kuma muka ce sunan mahaifiyar nan nasa ana ce mata Maimunatu bintu Subai. Mun a darasinmu da ya wuce mun ba da kissan har yanda aka yi ta musulunta. Abu Huraira a cikin tarihinsa da aka ba da, ko aikin haji da ya ba saboda biyayya ga mahaifiyarsa, sai bayan da mahaifiyarsa rasu ne ya zo aikin haji domin bai rabu da ita ba. An gane ko? Kuma duba gani tsakanin Madina, yana zaune a Madina zuwa Makka, amma duk da haka nan bai, saboda abin nan bai yi aikin haji sai da bayan mahaifiyarsa tukuna sannan ya zo ya yi aikin haji. A tarihi da ake ba saboda ainihin biyayya, saboda shi bai so ya saba ma ainihin mahaifiyarsa, kuma dubi ita ma wannan dubi irin addu'an da take mishi. Kuma a cikin tarihinsa akwai abin lura na Abu Huraira. Ka gani kullum tun kafin mahaifiyar shi ta musulunta tana cikin shirkanta, yana mata biyayya. Kaga har muka ce rannan kuma duk da haka ne yana mata da'awa, yana kiranta zuwa ga addinin musulunci, yana ga mata abin nan, har ma ta faɗi wani maganganu wanda bai dace ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun kuma ya bukanta mai rai, amma duk da haka nan bai nuna mata ba. Sai ya je ya ga ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mahaifiyata ta faɗi abin nan, ta faɗi wani abu wanda yake ban ji daɗi ba a gare da kai, saboda ina son kai mata addu'a da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirye da ita. Manzon Allah ya ce Allah ka shirye mahaifiyar Abu Huraira. Abu Huraira da ya jin wannan addu'a sai Abu Huraira ya ji daɗi, yana komawa gida. A tarihi yanda ake cewa ya je ya samu ɗakin ta lokacin a rufe da ƙyaure, sai ya ji motsin ruwa, sai ya ga cewa kamar abin nan tana wanka ne, sai ya tsaya. Tana fitowa, har ma tana sauri ta fito, har ma a ruwa na aka ce bata ma ɗaura ɗan kwalinta ba, haka ma ta fito ba ɗan kwali. To shikenan tana zuwa kawai sai take ce ma, kafin Abu Hurairah buɗe baki sai ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shi kuma yana so ya gaya mata cewa to kin ga wanda ke faɗan maganganu a biskan shi, shi yana miki addu'a, yana miki fatan alheri. Sai gashi ta abin nan. Daga yin haka nan Abu Hurairah sai kuma wajen manzo Allah sallallahu ya ba shi labari ga abin da halin da mahaifiyarsa ta kasance, yawwa, cewa ita ma gashi ta musulunta, ga abin da ya faru tsakanin su abin da su. Shine Abu Hurairah ya ce to ya Rasulullah, ina son kai mun addu'a da ni da mahaifiyana babu wanda zai je a ce Abu Hurairah ko mahaifiyarsa sai Allah sai ya soyayyar mutane a gare mu. Allah ta ba maza Allah sallallahu alaihi musu addu'a. Kuma ka ga yanzu duk inda aka ambaci Abu Hurairah, inda ahli sunna ne, to sai za ka kula sabo da goma ka ba yawa, alhamdulillah, an gane ku. To saboda haka kuma dubi yanda take mishi addu'a. Saboda haka mutane su nemi addu'o'i na mahaifansu, musamman mahaifansu. Duk wani wanda zaka je maka addu'a, wallahi bai fi na mahaifanka ba. Mu wulakantar da addu'a muke da dan mahaifinka ya maka addu'a, mahaifinka ta maka addu'a, ko mahaifinka, duk mahaifanka inda suka maka addu'a, to wannan abin da bai faɗuwa banza. Kuma duk abin da zaka ka riƙa gaya ma, ka riƙa sanar da ainihin wa abin da mahaifanka, ka da gaya musu don su sa maka albarka da addu'a a bisa ainihin abin da ka so. Na ba ku labarin wani ɗan kasuwa wanda shi yake cewa shi duk lokacin da je kasuwanci yakan je ne ya gaya mahaifiyarsa zai je wuri kaza wurin kasuwanci, sai da ce to Allah ya sanya albarka a cikin kasuwancinka. Kuma ya ce bai taɓa zuwa ko ya samu tasgaro a abin da nashi ba, idan dai ta mishi addu'a ne ya je gaishe ta, ya gaya mata ga inda zai je abin da sai Allah ya sanya albarka a cikin wannan abin da zai je kasuwanci a fuskarsa. Allah ya datar da mu. Malam ya ce a cikin wannan hadisi mun fahimci cewa al-ihtimamu bi tahiyatul um, mutum ya himmantu da gaida mahaifiyarsa, wal ihtimamu bi du'a laha, da kuma himmantuwa da yin addu'a a gare ta, bil khair, da alheri, bi ibn nafs, da jin daɗin rai, wa sharhu sadar, da Buɗewan ƙirji, wato ma'ana ka riƙa yawaita addu'a a gare ta ita ma mahaifiyar naka. Kaga idan wanda ke mai addu'a, shi ma zai riƙa maka addu'a. An gane ko? Sai malam ya ce mun fahimta daga wannan hadisin kuma subutu raddu salam, wato tabbatar da idan an maka sallama to wajibi ne ka maida. Wasu butu du'a wal hasan lil badi bis salam, kuma addu'a mai kyau ga ainihin wanda ya so maka sallama. Sannan malam ya ce mun fahimta har yanzu al-itirafu bi fadl jamil, mutum na yin furuci da falala mai kyau, shine an ya tarfa al-insan bi fadl zi fadl, wato mutum ya riƙa yin furuci da ma'abocin falala. Idan mutum ya maka alheri, ka yi furuci, ka yaba ma wannan, ka yi godiya da wannan abin da ya baka. Kada mutum na maka alheri, kai kuma ka bai baka san ba kowa ya gani, baka iya faɗan ma kowa, ka ce gashi nan bai maka wannan abin da surutu. An gane ko? Kuma wa man sana ilaihi ma'ruf, da duk wanda ya aikata maka wani abu mai kyau, fa iza qala li fa'ilihi, idan mutum ya aikata maka wani abu mai kyau ko ya baka kyauta, an gane ko, ya baka abinci, ya taimaka maka, sai ka ce jazakallahu khairan, ka ce ka kai mishi babban addu'a, ka ce Allah ya saka maka da alkhairi a bisa wannan aiki da ka aikata. Faqad ablaka fi sana kama fi Sahih Turmizi. Haka manzo Allah ya karantar cewa idan mutum ya maka wani abu na alkhairi, to kai mishi addu'a, sai ka ce jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi. Domin manzo Allah ya ce man suna ilaihi ma'ruf, wanda duk aka yi mishi abu mai kyau, fa qala li fa'ili, sai ya ce ma wanda ya aikata masa jazakallahu khairan, Allah ya saka ya maka da alheri, faqad ablaga fi sana, to ya kai mutuƙa a wurin yabo. An gane ko? Na huɗu, malam ya ce aqsal amani, mafi ƙarancin buri ga mahaifiya, an yaji Allahu waladaha khair, ya saka ma ɗanta da alheri, wa yarda anhu, kuma Allah ya daɗe shi. Ka gani, wannan kowace mahaifiya tana buri ga ainihin ɗanta Allah ya saka mai da alheri, ya zama ɗa na ƙwarai. Malam ya ce mun fahimta daga cikin wannan hadisin akwai zikirar amalin salih, wato ambaton wani aiki na ƙwarai. Idan mutum ya maka aiki na ƙwarai, ya maka aiki na ƙwarai, ka ambata wannan abin nan lil mad'u lahu, ga wanda ya addu'a gare shi, shine kace jazakallahu khairan, kamar yanda ya ce, kamar yanda tace jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alheri, kama barrattani kabiran, kamar yanda kai mun biyayya lokacin kana da girma, kai ma Allah ya saka maka da alheri. Shi kuma ya mata addu'a, shi ma ya ce Allah ya saka miki da alheri kamar yanda kika rene ni, ina kike tarbiya na ina ɗan yaro ƙarami, Allah ya miki sakai a bisa wani abin. Ita ma ta ce to kai ma Allah ya saka maka da alheri, kamar yanda yake kana da girman ka har yanzu kana mun biyayya. An gane ko? To sai babu na bakwai.
A wannan siga ta tambaya da zan yi shine, ya zo ya mata sallama a matsayin ita kaɗai, wato ya ce mai assalamu alaiki, haka ita ma ta ce mai assalamu alaika. To kuma gashi an ce kowane mutum yana tare da Da haka ba a yin sallama ga mutum ƙwaya ɗaya.
mala'iku ba.
To kuma gashi hadisi ya tabbata, kuma gashi yanzu wanne ne ya fi dacewa a kenan?
A don ka da assalamu alaikum shine da abin da su.
Na'am. Na'am, insha Allah.
Babu na bakwai, babul uquqil walidaini. Wato ba wannan babu kuma zai ba mu bayani akasin karatun da muka yi baya. Wato kaga mun duk karatun da muka yi baya akan maganan kyautata mahaifa ne, to wannan kuma kuntata ma mahaifa. Wannan babin zai ba mu bayani kuntata ma mahaifa. حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن مفضل قال حدثنا جريري عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi an karbo shi daga Abdurrahman bin Abu Bakar. An san Abdurrahman shine farkon wanda ɗa ne ga Sayyidina Abubakar, saboda ka shine farkon wanda ma aka so haihuwa a cikin musulunci. Ana abihi, daga mahaifinsa, wato Sayyidina Abubakar kenan. Kala ya ce kala Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo tsira da amincin Allah su tabbata gashi ce ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir, bana ba ku labari da mafi girman laifuffuka ba. Wato kaba'ir manyan manyan zunubai su ake kira kaba'ir. Waɗansu kun ga mun karanta a hadisin da ya gabata ba, Wannan cewa guda tara ne. Shine nake baku misali, ba wai yana nufin kawai daga su ba wani ba ne kawai da su abin nan. A'a, daga cikin wannan taran dukka suna daga cikin kaba'ir, waɗannan abubuwan da muka lissafa a baya. An gane ko? Kuma malamai suna cewa yanda ake gane wannan abun kaba'ir ne, duk inda aka cika da ƙarshen magana ne, ko manzon Allah ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lahum azabu shadid, suna da azaba mai tsanani, ko ainihin ko la'anan Allah ko wushin Allah, ko kuma akwai abin nan, wato akwai duk wanda ya aikata haka nan tun a nan duniya an umarni da cewa ga sakamakon da za a yi masa, kama a ce zina ko a ce ƙazafi ko shan giya. To duk irin waɗannan sun ana gane cewa suna daga cikin kaba'ir. Yasa waɗansu suka ce sun wuce 100 ma. An gane, kamar Ibn Abbas cewa sun wuce ma abin nan 100, wannan kaba'ir na sun su abin nan. An gane ko? To sai a salasa manzon Allah ya dinga maimaita har sau uku, har sau uku manzon Allah yana maimaitawa. Qalu bala ya rasulullah. Sai sahabbai suka ce eh ya manzon Allah, ba mu labari. Sai manzon Allah ya ce al-ishraku billah, shine yin shirka da Allah. Kaga shine ka hada Allah da wani a wajen bauta, a wajen bauta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Bautan da yake Allah shi kadai ake ma, sai ka hada ka yi ma wani ma irin ta. Kaga ishraku billahi ne. Kamar misali addu'a, kaga Allah kawai ake, domin addu'a ita ma bauta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma gashi idan ka je kana, ka je kabarin ko kuma kana addu'a, to ka haɗa abin da yake bauta, ka ɗauki bauta ɗin ka kai ma wani wanda bai cancanta kai abin nan nashi ba. Kamar yanka, ka ga ibada ce, to ba ka zo ka yanka saboda wani aljani ko da abin nan, saboda wani aljani ko rafanai da wani su abin nan ka so su. To ka gani shikenan, ka yi shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala in kai haka. An gane ko? To sai manzo Allah ya ce wa uququl walidain, da saba mahaifa. Ashe kaga saba mahaifa yana da shirka da Allah. Sai manzo Allah ya faɗi kuntata mahaifa. Wajalasa, sai manzo Allah ya zauna, wa kana muttaki'an. Sai na Bakar ya ce da manzo Allah yana shingide ne, to sai kuma sai ya tashi ya zauna. Ala, sai manzo Allah ya ce ku saurara, wa qawlu zur, da faɗan zur, wato ƙarya, abin da mutum bai ji bai gani ba, kawai ka ambata ma, ka fice ma wani ya aikata kaza, alhalin kai ba gani ba, ka ƙirƙiri ƙarya kawai kai ma wani, kai bai shaidar zur. To duba gani, tana daga cikin kaba'ir. Amma mutanenmu yanzu wai akwai waɗanda kawai su zaman su kenan, su zaman da suke yi, idan akwai wata shaida ta ƙarya, su za su iya zo su yi, har rantsuwa za su iya yi saboda rashin jin tsoron Allah. Gona ba abin nan, floti ba naka ba ne, ba san yadda ake cinikin ba, ba a san da sai su rantse su ce a'a na wani ne, saboda ko rashin sanin aina abin ko rashin jin tsoron Allah ne. To irin wannan abin da din kawai abin da baka ji ba gani ba, ka ce dan uwanka ya aikata kaza, kai ba gani ba, ka ce dan uwanka ya aikata kaza. Ka gane ko? Wannan shine zur. Ita ƙarya ta kasu kaso guda huɗu. Akwai alkazbu ala Allah, ka yi ma Allah ƙarya. Allah bai haramta abu ba, ka ce haramun ne, ko Allah halarta abu, ka ce wannan, ka ce kuma haramun ne. To yin ƙarya ne ga Allah. Allah bai ce wata ibada ba, ka ce Allah ya ce ibada kaza, kai ma Allah ƙarya. Sannan alkazbu ala rasulillah, yin ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce manzon Allah ya ce kaza, ka ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce kaza, alhalin bai ce ba, kai ma manzon Allah ƙarya. Hatta ma ka san hadisi maudu'i ne, hadisi ne na ƙarya, amma ka ba da hukunci da shi, ka ce manzon Allah, kai ka sani ba bisa rashin kuskure ga abin nan ba, hadisin ƙarya ne, amma ka faɗi wani abin nan, ko kuma ka faɗi kawai manzon Allah bai ce ba. Kamar yanzu kawai mutane kawai manzon Allah bai ce abu kaza ba, sai kawai wani ai manzon Allah ya ce kaza, bayan manzon Allah ya ce man kazzaba alaihi muta'ammidan Falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan tun a nan duniya ma, a cikin wutan da aka zana, to ya nemi inda zai zauna a cikin gidan wutan, ya nemi masaukin shi a gidan wuta. Sannan alkazbu alal nas, kai ma mutane ƙarya, shine shaidar zur. An gane ko? Kai shaidar zur, abinda baka ji gani ba kawai ka ce dan uwanka ya aikata, kai ma dan uwanka kage, kai mai sharri. An gane ko? Na huɗu kuma, yin ma mutane ƙarya. A ba wai ka abin da ba ne, kai ne abin da ka faɗa ƙarya ne, kana ma mutane ƙarya. To shi ma abin nan duk wannan yana daga cikin kaba'ir. Muna ganin kamar ƙarya ba wani abu ba ne, to ita ƙarya tana daga cikin kaba'ir, mai mai laifuffuka. An gane ko? Saboda ka mu nisance ta. Ko kai ƙarya wajen ciniki, an gane ko? Ka ce ga wallahi tallahi ga yadda na so shi, alhalin ƙarya ne, ba ka so shi ba. Manzo Allah ya ce to kana sai da sul'anka, amma kuma Allah na shafe albarka daga cikin abin da ka samu. Yasa mutum ya dinga tara kuɗi ba albarka saboda irin wannan abin da ka so ka rantse da ƙarya cewa wannan abin mai kyau ne, quality kaza yake ji, alhalin ba haka nan ba ne. An gane ko? To wannan yana daga cikin kaba'ir. Sai rawul hadisi, ma zala yukarrara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe yana maimaita ba, yana ta ala, ku saurara ku ji, wa qawlu zur, da faɗan zur, a wani ran wa shahadatu zur, da ma shaidan zur, hatta qultu laitahu sakat, har ma wani ce da ma dai manzo Allah bai shiru a bisa hakan, saboda maimaita da yake ainihin shahadatu zur wa qawlu zur yana maimaitawa. Sahabbai suka ce na ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiru a bisa haka na so. Ashe kai ka san ƙarya ba kankanin al'amari ba ne. An gane ko? To muna magana biskan saba mahaifa ne, to amma hadisin a nan ya tsaya. To na maganar ainihin saba mahaifa, kaga ba magana a nan, a wannan yanda Imam Bukhari ya tsaya a wannan, ya tsaya a hadisi din. To a ci gaban hadisin akwai wa huququl walidain, akwai saba mahaifa, domin babu wanda ya faɗi kaba'ir amma ko bai sa saba mahaifa, kuntata mahaifa yana daga ciki ba. Saboda a cikin wannan hadisin ma akwai huququl walidain. Imam Bukhari bai kawo hadisin ba ne gabaki ɗaya, sai ya tsaya a nan. An gane ko? Wanda ke za mu karanta shi a gaba, wa za mu karanta abin wa man urahatin, duk akwai su wanda yake abin nan, wanda yake ainihin shi abin nan, sai na Abubakar yake faɗan cewa manzo Allah ya faɗi waɗannan abubuwa. An gane ko? Yawa. Kada wani ce to ina maganar saba mahaifa nan, to abin nan hadisi ne ba abu da shi gaba ɗaya ba. Wa alaikum salam.
Kamar yadda muke a social media, kaga mafi yawanci wani zai ƙirƙiri labari sai ya faɗa. To mu kuma kamar ko kana WhatsApp ko ta Facebook, kuma sai ka a ce da Allah a yaɗa, kai kuma sai ka yaɗa. Alhali kai can sai daga baka bincike ka ga wannan magana ƙarya ce. To shi kuma shi wanda ya ɗan tura ma sauran jama'a ya
To ai kaga ya ce bai sani ba ne. Kuma bai san cewa ƙarya aka yi ba. Kaga abin da baka sani ba, kaga Allah ba zai kama ka da abin da ka aikata biskan wanda ke ba biskan sani ba. Amma kana sane sharri aka yi ma wani, sannan ka ƙara tura shi, kai ma ka taimaka ma ɓanna. Kai ma kana da laifi kamar yadda wannan shi ma wanda ya ƙirƙiri wannan abin da sauransu. Yawa, wajen laifi. An gane ko? Malam ya ce mun fahimta a cikin wannan hadisin subutul inqisamu zunubi ila sagha'ir wa kaba'ir, tabbatan cewa raba zunubai zuwa ashe akwai ƙananan zunubai da manya manya, wa anna tatafawatu fil izm, kuma wannan na tsere ma wannan a wajen girma, bi hasbil mafasid, wato gwargwadon dai ɓannan da kasance. Sannan mun fahimta a wannan hadisin istibabul i'adatul kalamu salasa wal mau'izul litafhum, wato kana iya maimaita ainihin magana har sau uku, a musamman ma a fagen wa'azi, domin mutane su fahimci abin da ke nufi. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ala wa qawlu zur har su abin nan, yawwa, an gane ko? Kuma istihbabu inzi'ajul wa'az, wato ana son ka tsoratar da mutane a wajen wa'azi, fil mau'izati, a wajen wa'azinsa, wal khatib, da wajen huɗuba, Ka girgiza mutane. An gane ko? Fi hudbatin a wajen hudubarsa, li yakuna ablag fil wa'i, domin ya kasance an kai mutuƙa wajen kiyayewa, wal fahma, da kuma fahimtarsa. Ka tsoratar da mutane akan abin da kake so, wannan abin tsoro ne, abin a guje shi ne. An gane ko? Sannan at-tarhibu shadidu min uquqil walidaini, akwai ainihin tsoratarwa mai tsanani ga kuntata ma mahaifa, wa qawli zur, da kuma faɗan zur, shaidar zur. Kuma uququl walidaini min al-kaba'ir ism, saba mahaifa yana daga cikin manyan manyan laifuka. Mu abin da muka ɗauka kawai da mun kawo sai mu ce a wannan shikenan, ita ne take da kaba'ir. Duk waɗannan abubuwan ba ɗauke su kaba'ir ba ne, manyan manyan laifuka ne. Ta'kidu tahrimu zur wa izmi qubihi, kuma ƙarfafa haramcin shaidar zur da kuma girman muninsa, munin shaidar zur. Malam ya ce da mun gane cewa a nan ba na takwas, mahabbatu sahabatu ridwanullahi alaihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato nuna kaunan da sahabbai suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa gayatul adab ma'ahu, da kuma kai mutuka wajen ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce a na tara, ya ce azamul kaba'ir al-ishraku billah, mafi girman laifuka shine yin shirka da Allah tabaraka wa ta'ala, sawa'un kana shirkul akbar am shirkul asgar, shin shirka babba ce ko shirka karama ce? Wal shirkul akbar a'zam wa haqa, shirka babba ita tafi girma kuma tafi hadari. Wa huwa sarfu shay'in min ibadati ghayrillah, shine duk abin da aka ce ibada ce wanda ake ma Allah, sai ka juyar da shi ga wani Allah. Au ishrak ghayrillah ma Allah, ko ka hada Allah din tare da wani a wajen wannan ibada din, fil ibadati, a wajen ibada, ayyin kana nau'a, duk yanda nau'in ta ya kasance, to ka yi shirka da Allah. Allah shi kare mu. Hadisi na 16, abin nan, qala Imam Bukhari rahimahullah, حدثنا محمد بن سلام، محمد بن سلام ya ba mu labari, qala akhbarna Jarir, ya ce Jariru ya gaya mana, an Abdul Malik ibn Umayr, da kabla dan Umar dan Umayr, an Warrad katibul Mugira. Wannan hadisi an karbo shi daga Warrad, wato shi mai rubutu ne daga abin, mai rubutu ne da ainihin Mugira bin Shu'ba, Mugira dan Shu'ba. Qala, ya ce kataba Muawiya ila Mugira, Muawiya ya rubuta zuwa ga Mugira, ya ce uktub ilayya ma bima sami'ta min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka rubuta mini abin da ka ji daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Warrad, sai Warrad ya ce fa amla, sai imla'i shine shifta, fa amla alai, sai shifta a gare ni, wato sai ya faɗa, wa katabtu bi ni kuma na rubuta da hannuna, inni sami'tuhu yanha, sai ya ce ni na ji shi yana hanawa an kasratu su'al, da ka yawan ainihin tambaya. Me ake nufi da yawan tambaya nan? Musamman a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an hana ka zo ka dinga tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin abu kila ko ba halas ne, sannan ka zo ka dinga tambaya har a zo kuma a haramta wannan abin nan. Domin ya tabbata a cikin hadisi, inna min azamul muslimina jurman, lalle mafi girman laifi a cikin musulmi shine man sa'ala an shay'in, wanda ya tambayi wani abu, lam yuhram, wanda ke ba haramta shi ba, amma fa hurima min ajli mas'alati, sai aka haramta saboda tambayarsa. An gane ko? Ko kuma wanda suka ce a shine wannan dangane kina a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu kuma ka zo ka kure tambaya na kure malami, ba ka zo don ka fahimta, a kamar yanzu kawai don a nuna malamin bai sai ya gajiya a wuri kaza ko bai san komai ba, ka zo ka wani abin nan. To duk irin wannan tambayoyin an hana don ka kure wani malami da sauran abin nan sauransu. Ka gane ko? Ka san abin, amma ka yi don ka kure shi, don ka gaya ma wanda suke sauraron shi akwai abin da yake bai sani ba ko bai iya komai ba. An gane ko? To duk irin waɗannan tambayoyi da abin nan an haramta wannan abin, irin waɗannan tambayoyi din. An gane ko? Sannan wa ida'atul mal, da bazzantar da dukiya, yin ɓanna da dukiyanka, ka riƙa ciyar da dukiyanka ta inda bai dace ba. An gane ku? Ta hanyar ɓanna, ta hanyar abin da yake haramun. Ko da a gidanka ne, ka san cewa ga abin da zai ishe ka, Har ma ya ragu, a sai a yi shi da yawa don a riƙa zubarwa. Ni muka rasa irin masu arziki da za ga cewa masu arziki wanda Allah ya hore musu, ga makotan suna fama da yawa, amma sai ga wai an ci abinci an zubo, gashi nan yana gudu a abin nan zuwa a magudanar ruwa, amma ga makotan ka wanda ke kai suna fama da yunwa ɗin nan, ko ba su da shi ko ba abin nan ba. Kaga wannan abin nan ne shi har ai ba a riƙa nuna mutane a akwai wadata, har a riƙa zubarwa. To wannan israf ne. Waɗansu suka ce har ma ka nemi dukiyar ta inda bai dace ba, duk wanda ya shigo ciki, kamar ka ƙwace ma wani ko kai sata. Kaga duk wannan fuska ne wanda ke bai dace ba. Duk wannan tozartar da dukiya ne, domin ita dukiya tana da wani abu a ran sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya idan Allah ya baka dukiya, wata dukiya duka gabaki ne na Allah ne. To idan Allah ya mallaka maka ita, sai Allah ya tambaye ka ya kai ka same ta. Kaddara duka ka same ta yi alheri, baka da wani a cikin dukiyanka, ba inda ka samu ta haram, ka ci nasara a bisa kana. To sai kuma an tambaye ka ina aina an fakata, ina ka ciyar da ita, ta yawan hanya ka ciyar da dukiyar naka. Sai Allah ya tambaye ka yamma, sai an ma tambayan ta dasa abin da ka so. To yasa an ce kaddara mai arziki ne zai shiga aljanna, wannan ma talaka ne shi ma zai shiga aljanna, amma sai wannan matalauci ya riga shiga aljanna wani shekara 50, sannan shi yana ana binciken shi cewa ya ina ya samu kaza, ina ne, ina ta ya samu kaza da sauransu abin nan. Ka gobe yanzu ba mu da mako mu da dukiyar ta zo kawai, duk inda muka same ta kawai ta zama tamu. To mun san cewa sai Allah ya tambaye mu ya aka muka same ta. An gane ko? Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da daddare bayan sallar isha haka, sai ga sai na Abubakar shi ma ya fito. Sai ce, ah, ya sai muka ina zaka je? Yace shi wala yunwa ne ta fito shi daga gida, shi ne ya fito. Ya ce to ni ma abin da ya fito da ni kenan. Manzo Allah shi ma ya ce shi ma abin da ya fito da shi kenan, shi ma yunwa yake da abin da sauransu. Sai ga Sayyidina Umar shi ma a cikin wannan daren ya ce to, ya ce na ga ku suka haɗu, sai ce na za ku je? Ce shi ma shi yunwa ta dame shi kawai ya fito ko daga abin nan, daga cikin gida. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to mu je gidan wani. Sai suka je gidan wani abin nan daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi sallama a gidan shi. Sai matan ta ce a ai ba yana ya je ya samu su ruwan daɗi haka. Shikenan ana nan sai gashi kawai sai ya zo tarar da ainihin manyan baki a ƙofar gidan shi, ce yau wa fi da ainihin manyan baki a nan a gidana su abin nan. Yana shiga ya ce matar shi sauri ki mana abinci. Aka zo aka yi abinci mai daɗi, aka soya nama aka kawo, aka yanka akuya, ya zo aka so aka dafe ta aka kawo. Manzo Allah sallallahu suka ci ga baki da shi saban su. Shikenan har manzo Allah ya ce to ku sani fa wannan abin da muka ci sai Allah ya tambaye mu a ran tashar kiyama aka muka samu wannan abu. Mu fito ba mu abin nan ko amma ga ba mu wahala ba, gashi mun samu abin da mun koshi, to sai Allah ya tambaye mu. Sai manzo Allah ya ce sabai abin nan sai har wannan abin ma ya ce ba Allah ya ce summa tus'aluna yawma idhin ana ni'im ba, ba ni'ima ba sai muka samu. To saboda ka sai Allah ya tambaye mu akan wannan ni'imar da in sami abin saka. An gane ko? To za ka ga wani abin nan, za ga mutane yanzu wani yana ba labari cewa sun je wajen wani da ya taimaka a biskan makabarta ake so a gyara, saboda ka taimaka da sai a bai kuɗi. Sun fita kenan sai ga yan ƙwallo take ana ya ɗauki 50,000 ya ba su, ba wai ko an kawo musu wani kuɗin ba ne da ba, a daga take ana zai ɗauka ya ba su, amma shi su wannan za su gyara makabartar nan, gyaran makabartar da suka dama shi da ya bai da kuɗin zai ba su. Ka gani? To dubi irin wannan abin da su za ga mutum ga maƙotan sun zo suna abin nan suna fama da ya taimaka musu, ba zai taimaka, amma da wani maroki ko wani abin da zai zo ya kosa ya ba shi wannan abin da aka suru. Da an ce dan wani jikan wani mai kaka wani, shikenan sai ga ya ɗauki dukiyar ya ba su da su. Amma wajen addinin Allah dan an ce mutane su taimaka, sai ga kawai mutane ina, sai ga mun sai abin nan. Shedan dama Allah Tabaraka wa ta'ala ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil fahsha. Shi a duk abin nan na idan wajen addinin Allah ne, wajen abin da za a ɗauka addinin Allah, sai shedan ya sanya mutane talauci, sai ya ce in ka ba da dukiyar za ta kare.
Yasa za ga masu dukiya in wajen taimakon addini sai ga mutum ya kakkame da su abin nan. Da an ce a taimaka ma addinin Allah, sai ga cewa yana da miliyoyi, sai ya ɗauko 500 ya ba da ya jefa, ya ce abin nan kawai tafi abin shi. An gane ko? Yana da miliyoyi a gida, amma sai ga ya ɗauko abin nan ka 500 ko 200 ya ba da, wannan shine na Allah. Yau ka ga ya ɗauko kuɗi masu yawa ya ba da da su abin ajo kai wajen biki, a ce yana wani abin ya zo ya ba da kaza, ya yi abin nan kaza da su abin. A yanzu mutanen mu aka wani mutanen mu suke da yanzu nan muka dawo da wani malami, na san shi wajen ƙoƙarin shi wajen ƙoƙarin yada addini, da ya faɗi nan ya tashi nan wajen yadda zai kira mutane zuwa ga addini, da musulmai ɗin da wanda ba musulmai, ya shigo da su cikin addini. Allah kaɗai san irin adadin mutanen da shigo da su addini. Amma wallahi mashin ɗin shi an sace mishi a wajen wa'azi, amma ina jin wajen shekara nawa har yanzu ba wanda ya ce a cikin masu kuɗi bari a maida mai da mashin ɗin nan saboda ya ci gaba da wannan wa'azin nan su abin. Inda waƙa yake yanzu aka gani, eh, motoci ga zaka ce da waƙa yake da za abin nan su, amma har yanzu ko a ƙasa na gaji na ce ina mashin ɗin kai ce, ya ce wallahi yanzu bai da mashin. Ka gani, ba wanda zai iya sayan mai abin nan. To haka abin nan kaga wannan yana da cikin mutane duk inda ibadatul mal yake da ga cewa inda za mutum zai tuzo da zuciyarsa, to Allah kuma sai ya tambaye shi bisa abin nan. Kuma kullum muna gaya ma mutane, wallahi a cikin dukiyarka abin da ka ciyar ka ba da shine naka, zaka amfana da shi tun a cikin kabarinka. Amma abin da ka bar masu gado, sai dai in sun aikata aikin alheri da shi ne suka ce Allah kai ladan wajenka, amma ya zama nasu. Yuwazza'u fil banina wa fil banati. Idan ka mutu kenan a raba dukiyanka a ba 'ya'ya da mata abin nan. In ji ne zuwa ce wa fi ma na ajin bi falsi, har ma wanda bai taɓa taimaka maka da shi sun ko ya samu gadon ka. Waya halu ba ne da suka har ma mijin matanka ba ya samu gadon ka. An gane ko? To dubi irin wannan abin da sun. Sannan kuma wa an kila wa kala, ya ce manzon Allah yana hana an ce an ce. Ka san wani da ya ji magana sai ya ce an ce kaza, an ce kaza. To wannan shine kila wa kala, an ce an ce. An gane ko? To maza Allah duk ya hana haka nan abin da ka zo, abin da baka da tabbacin sa ka je ka riƙa ba da labari, ka kosa ka je ka ba da labari, musamman yanzu na sharri da mutane sun ji wani abin da sharri, to an kosa, kai baka da tabbacin shi amma ka kosa ka yada, ya ce wani kaza da an ce kaza, baka ba ma duban alkhairai na ɗan uwanmu, kullun sharri shi yake yadawa, amma alkhairi sai ka ji kowa shiru. Allah shi kare mu. An gane ko? To na manta wannan hadisi ne shine kaga ba a yi maganar ainihin abin da na iyaye ba, kuma muna magana fuskar sa mahaifa ne. To shine nake so in ce kuma sai ɗauka wancan abin nan shine akwai uququl walidaini duk a cikin abin da manzo Allah yake hanawa akwai abin nan saba mahaifa din. An gane ko? Akwai man wahatin da hadisin nan ba abin nan Imam Bukhari bai rubuto shi ba ne gabaki da. An gane ko? To kafin lokaci yayi, to me ake nufi da wannan abin da yake saba mahaifa ɗin nan? Duk wanda ya aikata wani abu daga cikin wannan guda ɗaya da za mu faɗa, to ga faɗan malamai ya sa mahaifansa. Malamai sun lissafa wadansu abubuwa kamar guda bakwai wanda suka fahimta a cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzo Allah, wanda ke duk ya aikata ma iyayensa guda ɗaya daga ciki, to ya sa mahaifansa. Na farko, ibka'ul walidain, duk wanda ya sa mahaifansa suka yi kuka, sawa'un bi qawlin aw fi'lin, shin magana ya musu, maganan da yasa ya musu yasa iyayen suka yi kuka, ko wani aiki ya aikata yasa iyayen suka yi kuka, to wannan ya sa mahaifansa, ko ya sabbaba wani abu wanda ya sa iyayen shi kuka. Ka san akwai wanda zai je aikata wani aiki na ɓanna da mahaifan sun ji kawai su fashe da kuka. To bayan wannan laifin da yake da shi, yana da wannan, yana da cikin wannan ya sa mahaifansa, yana da cikin kaba'ir. An ji wannan ko? Sai a ta'af, shine furta wani sauti wanda yake nuna cewa bacin rai, yake nuna bacin rai ga mahaifa, bacin rai ne ga mahaifa furtawa. Ba Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala taqul lahum uffin ba, shine ka furta wata kalma wanda yake nuna bacin rai ne ga Bacin rai ne ga mahaifanka. Kamar alal misali, mahaifinka ya kira ka ko mahaifinka ta ka zo ka je wuri ka kai ni fa ba ka yi bacin rai ba ne idan ka haka nan ba to wannan ka saba ma iyayenka, kana daga cikin wannan ainihin, kana daga cikin wannan kaba'ir din daga cikin abin naka. An gane ko? Kai, ni fa gaskiya ana matsa mu a gidan nan. Ka gani duk irin waɗannan, kaga ai furci ne wanda ke mara kyau, wanda shi ga ma ka furta ma ainihin mahaifanka. Kai fa, ka gani ko? Sannan kuma yin tsawa a gare su, kai musu tsawa. Allah ce ba ya ce wala tanharhuma ba, kar kai musu tsawa. To ka ji abin nan, kana musu tsawa, kana za ga wani yana magana, wallahi da wani yaro yana magana da ainihin mahaifiyarsa, kai ka ce ba ita ma ta haife shi ba, kamar ba ita ta haife shi ba. An gane ko? To wannan duk wanda yake musu tsawa, to wannan yana nuna cewa lalle wannan ya saba ma ainihin abin da. Sannan ɗaura fuska ga iyaye, duk wanda ya ɗaure ma iyayensa fuska, to wannan yana nuna cewa ya yi ƙulwa, ya sa mahaifansa. Ina fata an gane. Na biyar, kallon raini ga iyaye. Ka riƙa kallon raini ga iyayenka. Ka san wani bai ɗauki iyayen shi wani abu ba, bai ɗauki iyayen shi wani abu ba. To duk mutumin da yake mai iyayen shi kallon raini, to yana daga cikin wannan ainihin uququl walidai, yana wanda yake ciki yana kuntata mahaifansa, yana daga cikin wanda yake saba ma ainihin mahaifansa. Ina fata an gane. Na shida shine ba su umarni. A maimakon kai su baka umarni, kai ne za ka riƙa ba su umarni. To wannan yana daga cikin uququl walidai. Waɗansu abin nan na bakwai, waɗansu suka ce raina abincin da iyaye suka baka. A dafa abinci a gida sai a baka, ce kai Allah, ni gaskiya wannan abincin ba daɗi. Yanzu mahaifiyarka in ta ji, wata rana muna tare da a gidan malamin waƙa, muna tare da wani ɗan shi, sai aka kawo mana abinci. Da aka kawo mana abinci sai ya ce kai Malam Ibrahim, wannan abincin ba daɗi, sai dai haƙuri. Ashe malam ya ji, sai ya ce to Allah. To na farko shine muka ce duk wanda ya sa iyayen shi kuka, kun ga ai hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muka karanta, wani ya jira daga Makka ya dawo ya zo Madina, mun karanta hadisin a baya cewa amma ya zo ne ya yi jihadi tare da manzo Allah, ya zauna ya karatu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai ya ce ya bar mahaifansa lokacin da zai fito, ya bar mahaifansa na kuka. Sai manzo Allah ya ce ya koma ya je ya sanya su a ainihin abin nan. Saboda haka da wannan malamai su gane duk abin da ka sa iyayenka kuka da magananka ko da aikinka, ko ka sabbaba wani abu wanda iyayenka za su yi kuka, to wannan yana daga cikin uququl walidain, ka kuntata ma mahaifanka, kana daga cikin kaba'ir. An gane ko? Shine muka ce furta wani sauti wato wanda yake nuna ɓacin rai a gare su, wannan yana daga cikin sa'in mahaifa. Sannan muka ce yin musu tsawa, an gane ko? Sai kallon raini ga iyaye, wannan duk yana daga cikin abin nan nasu. Sannan ba su umarni, a maimakon kai za su baka umarni sai su abin da su. Sai raina abinci da iyaye suka baka, shi ma yana daga cikin uqul walidai. Yanzu ko yaro ko za ka ji cewa abin da ai ya ƙuri ɗaya wani wannan abinci ni ba na ci, an gane ko? Kaga ce ne kamar ke kamar da malamin mu ɗan shi ne ya faɗa wannan maganar, ya nuna cewa ya ce Allah ya sa ina da rai lokacin da za ka yi aure, kai ma in gani za ka yi da gidan. Ka gani? Da wannan sun ga malamai sun gano wannan ne, manzo Allah sai ma aba rasulullahi da amu qatl. Manzo Allah bai taba aibanta wani abinci ba, idan ya ji na jin ci ya ci, in bai ci ko suka abin nan. To da zaran yanzu ma yadda ka ta abinci zai ka ce kai gaskiya ne nan ba daɗi, da Allah za ta ji daɗi? Ba za ta ji daɗi ba. To kaga yana daga cikin ƙulwal walidain, za ka ci abin nan. Sannan rashin biyan bukatunsu, ka fahimci suna da wata buƙata, amma iyayenka, ka fahimci iyayenka suna da wata buƙata a gare ka, ka sani, amma ba su furta ba, amma ka ƙi musu abin nan nasu abin nan. Ai mun karanta wannan aya ta suratul Isra'i, aya ta 24, wa hafil lakum junaha zulmi min shine waɗanda suka ce kar ka hana su abin da ka fahimci cewa suna buƙatar shi. Mun karanta a baya. To saboda ka duk abin da ka san iyayenka suna buƙata a gare ka, amma sai ka hana su, To yana daga cikin abin nan ka kuntata ma mahaifanka. Saboda duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin wannan abun, to yana nuna cewa ya saba mahaifansa ko yana daga cikin kaba'ir, ɗaya daga cikin wannan abin nan. Allah shi ke. Saboda ka idan ka duba yanzu sai ka ga cewa ƴaƴa yanzu abin nan ba a biyayya ga mahaifi, kuma gashi addinin musulunci da bi umarnin da yi. Idan ma mun zo a darasi na gaba za mu ci gaba da karanta irin waɗannan ainihin hukunce-hukunce na saba mahaifa insha Allah.
Akwai yaran da in aka yi tuwo a gida sai su ce yau mugun aka yi.
To.
Haka suke a junansu.
To yanzu mahaifi ya ji daɗi saboda mahaifi Mahaifi, ni kaina bari ma ba da misali da kaina.
mugun aka yi.
Da muna aikin gwamnati, mukan samu albashi mu zo mai abu mai kyau a gidan. To sai Allah ya jarabe mu, in ka aje aiki a Kano sai wata zubin a state ko local government sai kai shekara 7 ko 8 ba fansho ba gratuity. Yau shekara na 4 kenan ba fansho ba gratuity. To ka san ko dole tsarin gida na ya canza ko?
Akar kalla ko ta kalma can da kau ma'ana ta nake so in ƙara ji. Man uwar hati.
Eh?
Man uwar hati.
Yau shine an hana ka hana rowa. Ka gane ko? Abin da ya kamata ka aikata da dukiyanka ka ƙi aikatawa shine man'u. Wahatin da kuma bani bani. Ka gane ko? Roƙo, ka riƙa roƙon jama'a kuma wani abin da ka so abin. Za mu a ziyar mu daga za mu karanta insha Allah.
Shugaban iyayen wannan ƙungiya Muhammad Umar Kantoma.
Gaskiya ne.
Da ya rasu yau, muna fata a mai addu'a Allah ya gafarta mashi, Allah ya mai rahama.
Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, kowa ya san Muhammadu Umar mutum ne wanda yake jajirtacce a wurin aikinsa, inda ya tsara tsakanin shi da Allah, duk inda aka sa shi aiki shi yakan yi ne bakin abin nan nashi, bakin ainihin fahimtarsa da ainihin iya iyawansa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala da Allah ya gafarta masa, Allah ya fi kurakuransa, Allah sa aljanna makomansa. Shi kenan to subhanakallahumma wa bihamdika, la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Alhamdulillah.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.